Na'am. Na'am. Na'am.
Sun yana daga cikin wanda ya ba da fatawar cewa a yi sallah daidai da Arafa.
Eh, a hata a wannan littafin ma haka ya tabbatar. Ai na bi hanya ne ta ilimi, shine na ce littattafan da na duba. Gashi na a gabana, littattafan da na duba. Shi Malam Jalo yana daga cikin malaman da sun goyi bayan a yi sallar Idi a ranar Arafa, kuma da raddi akan 'yan ƙungiyar Izala ɓangaren Jos. Shine ko a wannan ɗin ma haka ne, sai dai ban wafaka da shi akan wannan matsalar ba. Sai dai na ba shi uzuri tun da malami ne akan babban abin da ya dogara da shi, abubuwa ne banda nasoshi tukuna. Ya dubi na farko haɗuwar kanmu a nan ƙasar wajen ibada. Na biyu, ya dubi waɗancan da ke saɓawa 'yan son zuciya ne da neman su yi suna kawai. Wallahu alamu, ba ne wa mutanen Izalan Jos wannan zargin akan wannan matsalar. Ni ina fahimtar wani abu ne da suka ga a fahimtar su abin da ya dace kenan, ni ma kuma sai wannan ya daidai da fahimta ta. Sai dai kuma abin da zan ba da ansa game da matsalar farko ita ce mai ƙoƙarin kanmu ya haɗu a nan ƙasar wajen ibada. Ƙaddara kanmu ya haɗu a nan ƙasar wajen ibada, amma kuma ya bayyana duk duniya mun saba wa sauran 'yan uwanmu na duniya. Abin da yake wajibi shine mu mu yi ƙoƙarin mu bi mu'zamun nas, mafi yawancin mutanen duniya yaushe ne suke sallah. Wato matsalar ita ce duk nassoshin da za a amfani da su, za a amfani da nassoshi ne dunkulallun nassoshi, amma ya kamata a gane muna da masaniyar ƙasar Saudi Arabia alhazai har da 'yan Najeriya za su hau Arafa Laraba. Eh, muna da wannan masaniyar. Eh, to bai halatta ba. Domin kamar yadda na ce, abin da ke bani mamaki, wani lokacin shugabannin namu da za a ce sun ce za a yi sallar rana kaza, su fa suna can da su za a hau Arafa a can, amma kuma sai su bugo waya cewa a nan mu mai idi. To gaskiya a nan ne nake ganin akwai wujiha ta nazar dangane da wannan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am.